Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan rahoto da muka samu na hirar da BBC ta yi da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Muhammad Garba, a inda ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta shelanta rufe dukkan masallatai da makarantu na Abdul Jabbar a faɗin jihar Kano, a daidai lokacin da al'umma take ta kace na ce akan shi Abdul Jabbar ɗin. Ƙungiyoyi daban-daban, kama daga kan 'yan ɗariƙar Ƙadiriya wacce daga jikinsu ya fito, da 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suke ƙawance da juna tun tsawon lokaci, da kuma ɓangare ɗaya 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasar Najeriya, da kuma sauran waɗanda ba ruwa 'yan ba ruwana ne, ba sa nan ba sa can, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To akwai waɗanda su dama ɓangaranci baya gabansu, kawai sun yarda su musulmai ne, suna sallah, suna azumi. Daga cikinsu akwai waɗanda suke neman gaskiya, duk inda take za su bi. Daga cikinsu akwai wanda addinin ne bai dame su ba kwata-kwata, shi yasa ko mai kowa zai je yayi abin da ya ga dama. Almuhim, kowane ɓangarori da muke ambatawa, in dai ba munafukai daga ciki ba, sun haɗu akan cewa Abdul Jabbar abin da yake ba kyauta. To saboda haka gwamnatin jihar Kano ta yi rawar gani. Bari mu saurari bayanin wato shi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, duk da yake na san wasu kuma sako ya ishe su, tuni sun saurara, domin BBC ita ta hira da shi. Bari in sa domin waɗanda ba su ji ba su saurara.
Na ɗaya dai, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai daban-daban da hukumomin tsaro. Saboda haka hukumomin tsaro suka sa kwamiti na musamman da zai bincika irin wa'annan abubuwan da irin wannan kalamai da shi Abdul Jabbar yake yi. Muka tattauna kuma muka ga cewa idan aka bari aka ci gaba da gudanar da irin wa'annan kalamai, za su iya kawo tarzoma da tashin hankali na addini a jihar Kano. Saboda haka majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yanke shawara cewa na ɗaya dai, inda yake wa'azi da masallacin da yake filin Mushe, gwamnati ta ba da umarni cewa hukumomin tsaro su je su rufe da gaggawa. Sannan ba za a bar shi ya gudanar da wa'azi ko huɗuba a ko'ina a faɗin jihar Kano ba. Sannan ta shawarce shi da kakkausan murya cewa ya guji irin wa'annan kalamai saboda za su iya kawo tashin hankali.
Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge?
Hukumomin tsaro sun zauna da shi. Ai an samu rahoto daga wurare daban-daban.
Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri?
Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa na zamani na zumunta da ake magana social media. Idan har zaka bi kalaman, ai zaka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali.
Ba ka ganin ƙila wasu za su iya zargin ku da tauye haƙƙin addini?
Ai ba wanda ya ce kada ya addininsa. Akwai dama kamar yadda ka sani, shi yasa aka ce in za ka je kai addinin ka ka yi, amma kalaman da za su kawo tashin hankali da tarzoma na addini, ai ba za a bar kowa ya gudanar da shi ba, amma ba za a hana kowa ya je ya addininsa ba.
Wasu suna ganin kamar dama akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin Kano. Ake ganin kamar wannan mataki na da alaƙa da siyasa. Me za ka ce akan haka?
Gaskiya kada mu sa siyasa a wannan harkar. Su kansu 'yan sauran jam'iyyu, ba ma 'yan Kwankwasiya ba, na tabbatar da cewa ba za su goyi da bayan irin kalaman da wa'azin da ake yi ba. Na tabbatar ba za su goyi da bayan haka ba. Idan ko za su goyi da bayan haka, to kaga sai su fito su faɗa cewa suna goyon bayan. Wannan ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lafiya.
Dakatarwa ce ta ɗan wani lokaci ko an dakatar da shi dindindin har abada?
Ana cikakken bincike. Lokacin da jami'an tsaro suka gama bincike suka gabatar da rahotonsu, to kaga a nan gwamnati za ta tsaya duba ta gani ya kamata a yi.
Kamar yadda ka faɗa, akwai shafukan sada zumunta da yake amfani da su wajen yin wa'azinsa. An dakatar da shi daga wa'azi a masallaci ne koko har waɗannan shafuka na sada zumunta waɗanda ba ku da iko da su?
Ko da ba mu da iko da su, mun ba su cikakken shawara, kuma gwamnati tana nan tana duba hanyoyin da ya kamata ta ɗauka domin a hana yaɗa irin wa'annan wa'azi da shi Abdul Jabbar yake gabatarwa.
Amma a nan jihar Kano, kamar yadda aka sani, an hana kuma ba za a bari ba.
To alhamdulillah, muna jinjina ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da sauran 'yan majalisu da manya-manya waɗanda suke da faɗa a ji, wanda suka tsaya tsayin daka suka taka rawar gani har sai da suka ga an dakatar da masallatan wannan mutum, wanda nan ne tushe da aka maida tushe na zagin sahabbai, wanda tun daga lokacin da sa'an Shi'a suka fahimci inda Abdul Jabbar ya dosa, suka dawo suka tattare a gindinsa. Domin tun kafin ma abin nasa ya gawurta dama suna da ba tare da shi, to balle kuma yanzu da ya fito shelanta cewa shi amma ta fi hujja akan sunna. Saboda haka nasihar da muke wa iyaye, su hana 'ya'yayensu bin irin wannan gurare, su hana 'ya'yayensu zuwa majalisai irin wannan, domin za a koya musu zagin sahabban manzon Allah ne. Shi ko zagin sahabban annabi ba wai tsakanin wani da yake jingina kansa da musulunci ba, wai ko tsakanin musulmi da kirista ne, wani kirista zo yana zagin su, muna da yancin mu yi ƙararsa a kai. Domin zagin me ya janyo faɗa a Faransa? Shiga hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka dokoki na ƙasa, ba wata ƙasa da ta halatta ta ce wai wani yana da yancin ya zagi wani. Babu yanci kwata-kwata a zagin wani ko cin mutuncin wani. In za ka yi magana ta ilimi akan wani ka yi, ba a hana ka ba, amma zagi da aibantawa, hatta abin ma ya wuce iya sahabban, har annabin a riƙa gaya masa irin waɗannan kalaman. Gaskiyar magana, ba ma goyon bayar a ƙara buɗe waɗannan masallatai. Muna kira ga gwamnati ta yi wa kanta ƙiyamun laili, yanda ta rufe kar ta buɗe har abada. Domin shi wancan ɗayan na Zaria, kun ga dai ɓannar da ya jawo, ya janyo an salwantar da mutane da dama. To shi ma wannan ɗin na Kano haka zai janyo. Ya su fara tunda tun suna yi da mutane, yau da gobe suke gawurta, su dawo suna faɗa da hukuma. To tun kafin abin ya nisa, gwamnati ta yi wa tufkar hanci, ba wai a Kano kaɗai ba, ko ya koma wata jihar can ɗin ma gwamnonin su haɗa baki. Kai hatta mai girma shugaban ƙasa yana da kyau shiga maganar nan, a hana shi wa'azi har abada. Kuma dukkan wani mutum da zai ke wa'azin da yake barazana ga tsaro, wallahi in ba a hana shi wa'azi ba, sai ya dawo mana da janyo mana fitina irin ta Muhammad Yusuf. Rashin ɗaukar irin wannan matakin da gaggawa da gwamnatin jihar Kano ta yi a yanzu, gwamnatin jihar Maiduguri da bata yi ba, shine ya janyo aka samu Muhammad Yusuf har ya ƙarfi. Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara mutum ne wanda yake tun daga lokacin da ya fara da'awar malinta, ya fara karantar da ɗalibai aƙidu waɗanda suke sun ci karo da karantarwa addinin musulunci. Salon da yake ba da karatun, salon da yake da'awa zuwa ga aƙidarsa, salo ne da ya ci karo na mutuntaka ta ɗan adam a dukkan dokoki da tsare-tsare na ƙasashen duniya baki ɗaya. Haka kuma ya ci karo da karantarwa kowane addini. Dukkan addinai waɗanda ake bi a wannan duniya, kama da kan addinin musulunci ko addinin kiristanci ko yahudanci ko sauran addinai waɗanda suka jingina kansu ga bautar gumaka ko wuta da sauransu, gaba ɗaya sun haɗu akan cewa an yadda kowa zai iya faɗin albarkacin bakinsa, ya yaɗa aƙidunsa bisa gwargwadon fahimtarsa, amma kuma ba a yadda ya bi wani salo wanda zai haifar da kace na ce, ya haifar da zub da jini ko fitina a tsakankanin al'umma ba. Babu wanda ya goyi bayan wannan tsarin tattauna, bai ce haka ba. Idan muka duba ci gaban da aka yi a duniya, za mu samu ana samun kiristoci su zauna da musulmai a yi debate, kowa ya kawo hujjarsa, amma ba tare da wani ya ci mutunci ko ya zagi wani ba. To matsalar Abdul Jabbar, ya ɗauko wani salo na taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagin wani ko aibanta wani ba zai taɓa zama karantarwa ba, sai dai zaman ruɗarwa. Zagin sahabban manzon Allah an faro daga kan Sayyidina Muawiya, da Yazidu aka fara, wanda ba sahabi ba ne, aka dawo kan mahaifin Yazidin, Sayyidina Muawiyatu ibnu Abi Sufyan radiyallahu anhu. Babu irin kace na ce din da ba a yi ba. Daga cikin waɗanda suka taimaki Abdul Jabbar wajen zagin Sayyidina Muawiya akwai Mas'ud Hotoro, wanda ɗalibansa ne kuma shine ma magayakin kogo kamar yadda suke masa kirari. Akwai muƙabala da suka yi da wasu daga cikin malaman mu na nan jihar Kano, a inda ya bayyana daga cikinsu akwai Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da dai sauran malamai, Sheikh Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, waɗanda suka halarci wannan zama. To a lokacin Mas'udu Hotoro yake cewa ai idan amirul menene ma amirul wa'izi ne ya faɗi magana ko sarkin gida ya faɗi magana, ba wanda ya isa ya tashe ta. Cikin ikon Allah, rana da wata ba su gama faɗuwa ba har sai da aka wayi gari Mas'udu Hotoro ya dawo yana kafirta Abdul Jabbar, yana faɗin kalamai masu kaushi a gan kansa bayan ya barranta daga tafiya irin tasa.
Ɗalibai mabiya Abdul Jabbar da dama waɗanda suka yi tawaye bayan munanan ɗabi'unsa sun fito akan zagin sahabban Annabi, faɗawa cikin mutuncin masu daraja, suna da yawa waɗanda suka yi masa tawaye suka bashi. Yanzu haka ni ma ina tare da mutum ɗaya wanda ya tabbatar min da cewa ya bar Abdul Jabbar ne bayan ya gano cewa yana zagin sahabbai. Baya ga shi, akwai wani bawan Allah mazaunin wata ƙasa, ya bayyana mini cewa yana cikin ɗaliban Abdul Jabbar, amma kuma daga bisani ya gane cewa Abdul Jabbar zai kai shi ga mayanka ne, ba zai kai shi ga hanyar tsira ba. Shi ma ɗin dai haka ya masa tawaye. Almuhim, abubuwan da Abdul Jabbar yake yi abubuwa ne da suke janyo hatsaniya, suke nema su haddasa fitina tsakanin mutane. A matsayinmu na musulmai, kaf ɗin arewacin Najeriya babu wata ƙungiya da aka taɓa yi wacce take shiga hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Ta faɗa hurumin Annabi, ta riƙa kawo wasu ayoyi ko wasu hadisai tana ƙoƙarin ta jefa ɓatanci ga Annabi, ba a yi wata ƙungiya mai wannan ba sai Abdul Jabbar. Duk abin da za a ce wani ya faɗi akan manzon Allah a wannan ƙasar tamu, galibi ko dai ƙarya ake masa, ba a saurari bayaninsa ba, ko ku a'a, wani mutum ne ya faɗi wata magana wacce take wannan maganar abin da take nufi daban, mutane suka masa kuskuren fahimta. Amma dai a fili wani ya ɗauko wata magana ya riƙa jingina Annabi kalmar zina ko kwartanci, ba a samu wata ƙungiya da take ba sai Abdul Jabbar. Me yasa muka ce shine? Hadisi aka kawo a cikin Sahihul Bukhari cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya je gidan su Anas ibn Malik. Wato wannan kalma sai ta zame wa Abdul Jabbar zina, sai ya fassara ta da kwartanci. Baiwa ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ina da wata buƙata a wajenka." Annabi ya je suka zauna, manzon Allah shi da ita suka tattauna, Annabi ya biya mata bukatarta. Shi ma nan Abdul Jabbar sai ce zina ake nufi. Shi ba za a taba gayawa wata magana a jingina Annabi ba, ba zai taba kawo ma'ana mai kyau ba, sai dai ya kawo mummuna. Na yi wa Abdul Jabbar raddi, akwai bidiyon ina ji a nan YouTube, amma na manta mai title ɗinsa, cewar daga cikin raddin da ne masa shi ne, yanzu idan muka duba Alƙur'ani, duk wanda ya janyo wannan ayar, ba iya hadisai ba, hatta ayoyin Qur'ani, in ka ce zaka jingina su ga Annabi kai musu mummunar fassara, to gaba ɗaya Qur'anin ma sai mu rushe shi ko kuma mu jingina Annabi wani abu. Yanzu misali, a Qur'ani ba Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah" ba? Ya kai Annabi, ka ji tsoron Allah. Shin ana nufin baya tsoron Allah? Kaga bayan ana nufi, me ake nufi? Ya ƙara tsoron Allah, ya dawwama akan tsoron Allah kuma ya ƙara. Ko kuma ana nufin ya dawwama akai sallallahu alaihi wasallam, sannan an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kaga in mun tafi akan ra'ayin Abdul Jabbar, nan ma sai mu ce ana nufin ba shi da tsoron Allah, shi yasa ake cewa yi. Kaga ba zai yi mai hankali ya ɗauki wannan ba. Ire-iren waɗannan misalai suna da yawa. Kalmar biyan buƙata da ya dinga surutu akai, an ce faqa zalaha hajataha, ana nufin wai yayi jima'i da ita tunda qada'ul haja. In banda jahilci da son zuciya, a littattafanmu na fiqh ba a cewa babu qada'il haja, babin biyan buƙata. Shikenan, da an ce babin biyan buƙata, nan ma sai ka fassara da jima'i. Kowa ya san biyan buƙata ana nufin ladabban shiga ban ɗaki. Sannan mutum yakan ce, "Na roki Allah bukatuna, Allah ya biya min bukatuna, faqa zali hajati, sa'altu Allah faqa zali hajati, Allahumma qdi li hajati." Akwai wanda zai fassara cewa ina neman, mutum ya faɗa haka yana nufin jima'i ga Allah? Hankali ba zai taɓa ɗaukar wannan ba. Ma'anar mai kyan ita za a ɗauka, mummunar ba wanda zai tafi kanta sai wanda dama munafiki ne. To shi ne wannan munaficin shi yake rudar Abdul Jabbar, yake fadawa cikin mutuncin sahabbai, ya fada cikin mutuncin manzon Allah ba tare da jin kunyar kowa ba. Dukkan wani mai hankali mai imani ba zai taɓa goyi bayan Abdul Jabbar ba. Duk kuwa wanda kaga ya biyo Abdul Jabbar sun ci gaba da yin wannan tafiyar tare, to wallahi ka tabbatar halakakke.